Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 27.
Daga sun yi magana da Abdallah ya ce yana son karɓar loan a banki, sai Abdallah ya gaya Professor, ya ɗauki zunzurutun kuɗi ya zuba masa a asusunsa, kyauta ba rance ba. Jibril bai ji ina ma ya mutu ya huta ba, sai da mota ta zo ta share gonar tas, aka shimfiɗa ingantaccen taki, sannan aka yi shukar shinkafa zalla babu sirki. A cikin shekara ya ga bambancin aiki da kada kuma aiki da ilimi. Dan da aka tashi girbe gonakin, hawan jini ne kawai bai kama Jibril ba. Cikin shekaru 2 Alkasim ya masa zarra, ya masa fintinkau. Har wasu manyan injina ya siya waɗanda suke gyara shinkafar bayan an girbe. Wani ya cire buntu, wani ya cire datti, wani ya cire baki. Idan aka juye saɗa-saɗan shinkafar a buhu, babu ta inda ta gwamnati za ta yi mata gori. Yara ne da shi waɗanda ya hora a wannan shekarun, kuma dukkaninsu ‘'ya'yan ‘'yan uwan malam ne. Da haka dangi sai yaba masa ake yi da samarwa ‘'yan uwansa na jini aikin yi. Bai je waje ya nemo bare ba kamar Jibril. Wannan ya janyo masa farin jini da addu'o'in ‘yan uwa. Inna ta dame su da magana aure. Ta ce dukkaninsu sun isa su ajiye iyali har sun wuce. Ga Hinda can tana can Katsina tana auren ta har da yaranta huɗu. Ita burinta na ƙarshe su yi aure ta ga 'ya'yansu kafin ƙasa ta rufe mata idanu. To a wajen malam ma irin magana kenan. A lokacin ne Alkasim ya masa bayanin cewa ya samu matar da yake so a Maiduguri lokacin da ya je hidimar ƙasa. Amma karatu take yi sai bayan shekara da rabi za ta kammala. Sosai suka yi na'am da zancen kuma suka ba shi goyon baya da addu'ar fatan alkhairi. Nan kuma yake gaya masa cewa ƙarshen wannan wata yake so ya je ya gano ta. Lokacin ta koma gida hutu daga kwalejin FGC Kazaure, a nan take karatu. Ga mamakinsu Jibril ya tsomo baki ya ce zan bi ka na gano ta, ƙila ni ma na samo ta ba amarya a can. Daɗi ya kashe iyayensu. Tunaninsu Jibril ya so Masaduda yana neman shiri da ɗan uwansa. Nan kuwa ba su san neman fansa ya ɗauki aniyar yi ba. Ƙarshen wata suka shirya tsaf suka tafi Borno. Tun daga tsarin gidan da suka shiga jikin Jibril ya sanyi. Bakin ciki da hasada suka mamaye shi. Amma da yake ɗan duniya ne, sai ya haɗiye komai yana ta nuna farin cikinsa. Sai da aka cika gabansa da kayan lashe-lashe da abinci. Sannan Hamra ta fito cikin shigar kanurin asali. Ta lafiyayye marun ɗin lafaya sai kamshi take buɗaɗawa. Doguwa ce sambal, ‘yar siririya mai kyawun ban tsoro. Dan ita mahaifiyarta ‘yar kamar ce babanta ya auro, kuma a wajen haihuwarta Allah ya ɗauki ranta. Sai ya hana dangin mahaifiyarta ɗaukar ta saboda son da yake yi wa mahaifiyarta. Shi ya raine ta da kansa, ya ba ta nan dukan kulawa da soyayya wanda ya janyo mata tsana mai tsanani daga iyalansa Kulu da Yakulu. Wannan dalilin ne ma ya sa shi ya nisanta ta da gidan, ya kai ta can ka zauna makaranta, don ta samu sawaba da takurawar da suke mata. Tunda Jibril ya kyalla ido ya ga Hamra kibiyar ƙaunata ta soke shi, ba don komai ba sai don kyawunta da kuma arzikin gidansu. Har a wannan lokacin bai san menene so ba, in dai san ba na kuɗi ba ne da abin duniya. An karrama su iyakar karramawa daga mahaifin Hamra da hadiman gidan da kuma wasu daga cikin 'yan uwanta. Suka yi kwanaki 2 suka tattaro suka dawo kura, ba tare da Jibril ya yi gamo da tashi amarya ba kamar yadda ya faɗa. Koma wasu babu daɗewa Abdullahi ya tuntuɓe shi da magana ƙaro karatu, dan shi ya ce sai ya ga abin da ya ture ya buzu naɗi a boko. Wannan batu ya yi wa Alkasim daɗi, sai dai kuma yana tunanin yadda za a iyayensa su amince masa ya yi wannan tafiyar. Sai ya samu kansa da yi masa dabarun shekaru 2 kawai zai yi ya dawo. Ya yi amfani da haƙuri da sanyin zuciyarsu, ya yi sallama ya tafi Amerika, ya bar amanar gonakinsa a hannun amintattun yaransa da ma'aikatansa. Tun da ya tsallake tafi sai Jibril ya yi hamdalar samun dama. Haka nan sai ya uwar siyayya ya ɗauki hanyar Barno ya je gidan su Hamra. Ya san cewa ba ta nan, amma shi a gurin iyayenta yake so ya kafa gwamnatinsa. Ai kuwa tuni Abu ya na'am da shi ya karɓe shi hannu bibbiyu, da tunanin yayin shi yake yi wa kara. Haka ya dinga kutsawar rayuwar Hamra, har ya san makarantar ya so kai mata ziyara idan lokacin visiting ya yi. Kaya dai kam tana shan sa kamar ba kuɗi yake sawa yana siya ba. Wata illar da abotarsa da Alhaji Samba ta haifar wa Jibril shi ne ɗora shi akan turbabbin malamai don neman biyan buƙata a wajensu. Daga kan Hamra ya so mu gwada sa'ar malaman tsubbu da Alhaji Samba ya kai shi wajensa. Sai gashi bai sha wahala wajen hankaɗe gwamnatin yayinsa ba ya ɗora tashi. Tun Hamra na masa zancen Alƙasim har ta daina, dan gaya mata yake yi cewa Alƙasim fa ba yanzu zai dawo ba. Magana gaskiya yaudara ta yayi, dan karatu zai yi mai tsayi kafin ya waiwaye gida. Matsalar da aka samu a wannan zamanin wayar hannu bata wadata ba, sai wani da wani suke mallakar ta. Da haka babu da hanyar sadarwa tsakaninsa da Hamra. Sai dai ita yi wasiƙa waɗanda ba sa samun zuwa gare ta, tunda ɗan aiken da zai kai shine mai ɓata al'amari. Shekara 1.5 ta shuɗe, lokacin yayi ɗalibai yayi, Hamra ta kammala jarabawa aka yi musu bikin graduation, suka yi sallama da makaranta. A ranar ma Jibril ajiye komai ya ɗauki hanyar Kazaure da tarin kyaututtuka irin wanda Alhaji Samba ya gaya masa ana kaiwa 'yan boko masu kuɗi idan sun kammala karatu. Ai kuwa aljihunsa ya sha girgiza.
Dan da mugunta Alhaji Samba ya sa suka yi oda wasu designer turarruka da tarkacen kayan rubutu na babban kamfani ya kai mata. Bayan ta kammala ta koma gida ne kuma aka zuba ido ana jiran Alkasim ya turo magabata a tsaye da tsayayyen magana, amma shiru kake ji. Tun abin baya damun babanta har ya gajen haƙuri ya kira Jibril ya soma tambayarsa game da yayansa. Jibril, yau wata 4 kenan da kammala karatun Hamra. Ban ji komai daga gare ku ba. Hasali ma yau shekara 2 da wata 2 da tafiyar Alkasim bai taɓa neman mu ba. Ina son in ji meye manufarsa, me kuma yake shirya game da auren. To fa, abin nema ya samu wajen Jibril, dan dama kwanton ɓauna kawai yake yi. Ya ce ba zai fara masa magana Alkasim ba sai sun yi masa, dan kada su gano manufarsa. Da haka ya lankwashe kafa ya soma koro jawabin ƙarya tsararru. Gaskiya Alhaji, irin yadda kuka ɗauke mu da kima da daraja da mutunci, ba zan iya amincewa a yaudare ka ba. Ni Hamra ba a matsayin mata da ɗan uwana sai aura nake kallon ta ba. Kallon mareniya ‘yar uwa ta jini nake mata. Don haka ne gaskiya Alhaji nake son na fahimtar da ku cewa Alkasim fa alamu sun nuna ya sauya sheƙa. Don tun da ya tafi babu wanda ya sake jin ɗuriyarsa. Sai kwanaki da ya rubuto takarda akan cewa shi fa ba yanzu zai dawo ba. Amma na gaya wa kowa musamman ma Hamra, yana jin nauyin yi maka bayani. Dan Allah ta jira shi har lokacin da zai kammala ya tattaro ya dawo ga baki ɗaya, ya samu aikin yi sannan a san abin da za a yi. Ran baban Hamra idan ya dubu ya ɓaci, ba ƙaramin fushi ya da magana ba. Shi kuwa Jibril ya yi lakwalako, ya kwantar da kai yana ta bada haƙuri. Cikin kisa da kisisi na maza irin na Jibril, ya samu damar hamɓarar da zancen Alkasim ya shigar da nasa. Babu ɓata lokaci komai ya sauya. Yarinya daman ya riga ya gama juyan mata da hankali ta manta ma da sunan wani Alkasim. Da haka iyaye suka shiga magana aka sha biki. Ko da wasa su malam basu zaci yarinya da Alkasim yake so Jibril ya nema da aure ba. Tunda basu taɓa zuwa ba, kuma iyaye basu kai ga shiga maganar ba. Da haka suka yi farin ciki da gaske, sannan suka sa masa albarka. A cewar Jibril, Hamra ba za ta iya zaman karkara ba, tunda a birni ta taso. Hakikanin gaskiya kuwa ba hakan yake nufi ba. Mahaifinta ce masa ya ko ina ne yake da halin zama ya ɗauke ta ya kai ta. Ai aure babu inda baya kai mace, sannan shi ba zai manta halaccin da ya masa ba a lokacin da Alkasimi so zuba masa kasa a ido. Jibril baya sha'awar zama a kusa da iyayensa saboda sa ido da shiga harkarsa da za su dinga yi. Shi kuwa rayuwa irin ta 'yan birni masu kuɗi yake da buri, da haka gara ya koma Kano inda zai cika rasa ba babbaka. Wani dan ƙareren gida mai hawa biyu Alhaji Sambo ya kai shi ya gani a unguwar NNDC Quarters da ke Sharaɗa. Iya kyau gidan yayi, iya haɗuwa ya haɗu, iya tsaruwa ya tsaru. Gashi kuma an kammala komai. Sai dai miliyoyin da Alhaji Sambo ya gaya masa ne akan kuɗin suka sa shi jin wata hajijiya yana daga tsaye. Ko da zai siyar da dukkanin gonaki da filayen da ya siya, ya haɗa da kuɗin asusunsa, ba za su tashi rabin kuɗin wannan gidan ba. Gashi gidan ya shiga ransa. Sannan yana burin ya burge amarya da mahaifinta da danginta da abokanansa. Gidan shine daidai da burinsa da mafarkinsa. Kwantar da hankalinka idan tanta kuɗi ne. Alhaji Idris ɗan ƙasa mai share maka wannan hawayen ne, daina damuwa ɗan uwa. Cikin kiɗima Jibril ya ce, wane ne haka? Yauwa, ka kawo tambaya gidan sani. Alhaji Idris ɗan ƙasa tsohon mai gidana ne, ɗan asalin jihar Nasarawa ne, amma mazaunin garin Lagos. Sana'arsa gine-gine da tsare-tsare da kuma siye da siyar da ƙasa. Abin da nake nufi da ƙasa shine yana gina rukunin gidaje wato estate, ya bayar haya ko ya siya. Yana siyan matattun kamfaninnika ya bayar da su wata masana'anta ko masaukin baƙi. Yana siye da siyar da filaye, yana bayar da haya. Sannan yana karɓar kwangila da duk abin da ya shafi wannan abubuwan da na lissafa maka. A yanzu haka kamfaninsa na ɗan ƙasa Construction na ɗaya daga cikin kamfanin gine-gine da ake takama da su a ƙasar nan. Wani abin burgewa kuma da Alhaji Idris ɗin shine, idan kana son gida baka da kuɗi, to za ku yi ciniki a yi rubutu ka siya. Amma za ka dinga biyan wasu adadin kuɗaɗe duk bayan wata ko wata 6 ko shekara. Ya danganta da wanda kake ganin za ka iya. Bayan an cire kuɗin gidan kuma sai a yanka maka kuɗin ribarsa. Tunda ba kuɗi hannu aka biya lokaci ɗaya ba, bashi ne. Da haka za ka yi ta biya har ku warware, sannan a kira lauya ku sa hannu a baka takardar gida ya zama mallakinka. Wata sassan ya ajiye zuciya Jibril ya sauke, jin cewa bai fi ƙarfinsa ba. Hasali ma gani yake kamar kyauta Alhajin zai bashi gidan, wannan gara ɓasa da yawa take. Babu ɓata lokaci Alhaji Sambo ya raka shi branch ɗinsa na jihar Kano. Suka yi magana da MD John Phillips, nan suka yi ciniki. Kuɗin da aka ɗora masa na riba naira tsababa a wancan zamanin, amma Jibril babu waiwaye babu tunani ballantana hangen nesa. Sai ya rataba hannu yana washe baki ya ce ya yadda. Aka kammala komai aka soma biyan na kuɗin da aka yanke masa wanda zai dinga bayarwa duk watanni 6. Suka yi sallama suka taho gida. Jibril har rawa ya taka don murna, yana ganin Allah ya kusa cika masa burinsa. Ga dai santaleliyar mata, ga dan ƙareren gida. Ga kuma motar da ya fidda kuɗi aka kawo masa daga kwata na 'yar yayi. Idan ya tuna wa'annan abubuwa guda uku, ko bacci baya iya yi don murna.
Lokacin da malam ya zo ya ga gidan, hankalinsa ba ƙaramin tashi ya ba. Ya sa kuka yana tuhumar Jibril inda ya samo kuɗi ya gina wannan katafaren gida. Kai tsaye baiwa malam labarin komai. Murmushi malam ɗin yana girmama wannan buri da son duniya irin na Jibril, wanda ya makantar da shi ya mayar da shi soko sha-sha-sha. Da ribar gidan kawai ya ishe shi siyan gida mai kyau na zamani ya zauna cikin rufin asiri, da a ce yana da hankali. Amma wanda ya nisa baya jin kira, da haka malam ya koma gida ya ci gaba da yi masa addu'ar fatan shirya. Bayan biki. An sha shagali babu kama hannun yaro. Mahaifin Hamra Alhaji Muhammad Kashim ba ƙaramin jin daɗi da mamakin ƙoƙarin Jibril ya yi ba, sai ya ce masa ya hutar da shi da lefe da hidimar biki duka zai yi. Da kansa ya taho Kano da masu motar kayan Hamra da ya oda daga Saudiya. Ya nemi masu jere suka gyara gidan tsaf, dan danginsa da matansa duka ba 'yan hannun daman Amina ba ne. Don haka ba sa shiga sabgar Hamra, ba sa janta a jiki. Shi ko ya ce su sha zamansu, don babu abin da kuɗinsa da ƙwanjinsa ba za su yi masa ba. An yi aure, amarya ta tare a gidanta har da ya ƙaramar motar ta zuwa makaranta, dan mahaifinta ya nemi alfarmar Jibril akan dan Allah ta ci gaba da karatu, ko da ba zai bata ta yi aiki ba. Ya ce ya amince babu damuwa. Da haka bayan biki da watanni 2 ta soma zuwa BUK, tana karanta ilimin sanin halayyar ɗan adam, wato sociology. Shekara ɗaya bayan aurenta ta haifi ɗanta na farko kyakkyawa, ya ci sunan mahaifinta Muhammad Awwal, suke kiransa da Madu. Abin yawa malam ciwo, dan ya sa rai sosai shi Jibril zai yi wa takwara. Ko dan yanda ya dinga rawar jiki akan auren nasa da haihuwar matarsa. Sannan ya la'akari da cewa akan sa ya soma samun jika namiji, dan Hinda duka ‘ya'yanta mata ne. Babu yadda zai yi, suka zuba sarauta Allah ido suna kallon yadda Jibril ya fi ƙarfinsu. Zuwan ma da yake yi akai-akai yanzu ya ragu, shi ma yara ne da shi masu kula masa da aikin gonarsa. Alkasim kan babu ranar Allah da za ta fito ta faɗi ba su kukansa ba, gashi ko labarinsa babu, gabaki ɗaya hankalinsa a tashe yake. Sai malam ya rasa lafiya da kuzari, dan inna ta fi dauriya da juriyar rashin Alkasim a kusa da su. Duk wani amfani da aka samu a gonakinsa akwai 30% da ake cirewa a sanya 70 a asusu. Tun kafin ya tafi ya tsara wa babban yaronsa Bashir yadda zai dinga kasafi da lissafi. Sannan ya ce duk buƙatar da za ta taso na mahaifansa, ya tabbatar ya yi musu ita ko da haka na nufin turbishe dukan abin da yake cikin asusun nashi. A ƙarshe ya ce masa gashi nan ga amana. Idan ya ci amana, tana nan za ta bibiye shi, ya bar komai nashi a hannun Allah, kuma ya yi yaƙinin Allah zai kula masa da dukiyarsa har ya dawo. Cikin ikon Allah sai aka yi dace da Bashir mutum ne mai nagarta da gaskiya da amana ta ban mamaki. Kwandalar da ba ta albashin da Alkasim ya yanka musu ba ba ta ciwon kai. Sai kuma Allah ya sake haɓaka kasuwancin yayi albarka, kullum abin da yake samu yana ƙara ninkuwa. Bayan shekara 5. Cikin wannan shekarun babu baƙin cikin da Jibril bai kunsa wa iyayensa ba, har suka yi kamar su ce sun yafe shi su huta. To amma sanyi da kyawun zuciyarsu yayi tasiri ya hana su aiwatar da hakan, sai addu'a kawai suke bin sa da ita. A shekarar mutum 5 ya biya wa aikin hajji daga dangin Hamra, ba dan ba su da shi ba, ba dan ba su taɓa zuwa ba, kawai dan ya burge su a ce shi mai kuɗi ne. A lokacin da malam ya ji wannan labarin, sai da jininsa ya mugun hawa. Bashir ya ɗauke shi zuwa asibitin Nasarawa da ke Kano ya kwanta. Har ya jinya ya gama Jibril bai sani ba, tunda ba bibiyar su yake yi ba. Wani lokacin ma idan ya je kura iyakarsa wajen gonakinsa, sai ya juya Kano ya ce sauri yake. Ranar da jikin malam ya yi tsanani, dole Bashir ya ɗauki hanyar gidan Jibril ya sanar da shi. Yana tsananin ji masa tsoron malam ya mutu bai nemi gafararsa ba. Yana ji masa tsoron lokacin da haƙƙin iyayensa zai tambaye shi. Yana jiya masa halin da zai tsinci kansa a lokacin da duniya ta koyar da shi darasi. Ya sadu da ya juya ya nemi iyayensa ya tarar ba sa numfashi. Da haka ya ture duk wata gaba da ke tsakaninsu ya tafi gidan. Bai same shi ba sai Hamra, wadda kirkinta da karamcinta ya bashi mamaki. A ƙauye ana ta zaginta da zargin ita ta asirce shi. Ita ta raba shi da kowa, ashe abin ba haka yake ba. Sai da ta matsa masa ya ci abinci, sannan ta ɗauko gyale ta ce su je ta ga malam ɗin. Shi Jibril ya tafi Lagos kuma ko da wasa ba su sani ba. Gaba ɗaya Bashir ya fahimci Jibril ne bai damu matarsa ta yi mu'amala da su ba, ba wai ra'ayin kanta ba ne. Halin da ta samu malam ya ɗaga mata hankali. Nan da nan ta kirawo Dr. Aimana yayar ƙawarta da ke aiki a cikin asibitin, ta yi mata bayanin yadda suke da malam. Cikin lokaci kalilan ya samu kulawa gaggawa da diditawa. Sai gashi kafin washe gari ya soma numfashi da kansa. Sai 12n dare ta bar asibitin bayan ta tabbatar ba su da buƙatar komai. Karfe 9 na safe tuni ta zo da kwandon kayan abinci da katan ɗin ruwa, da na lemo da provision ɗin da mara lafiya yake buƙata. Shi dai Bashir mamaki da nadama suka cika shi. A ce matan na ‘yar albarka ce ɗan uwansa ne mara kirki suke ganin laifinta? To a haka dai malam ya buɗe ido ya ga irin kulawa da mutuntawa da darajawa da yake samu kamar shi ya haife ta. Ta buɗe bakin aljihu tana hidimar komai na magani, kamar bata san ciwon kuɗi ba. Ga wani irin ladabi da kirki da kunya da take da shi, ga girki iri-iri da take kawowa. Tun malam na mamaki har ya bari.
Ya tabbatar da cewa Jibril ne shedanin da Allah bai rabautar da shi da samun albarkar iyaye ba. Kwanakin malam 5 aka sallame shi, Hamra ce ta ɗauke sa a mota ta zuwa Kura, bayan ta shaƙe boots da kayan masarufi kala-kala. Cikin mamaki inna take sauraron duka halayen kirkinta a wajen malam da kuma irin ɗawainiyar da ta yi da shi a asibiti. Kenan ɗansa da suka haifa ne bai san darajarsu ba? Shi ne bai san matarsa ta yi mu'amala da su? Da hankalinsa da tunaninsa da lissafinsa daidai suke tafiya, amma ya zaɓi ya wulaƙanta su. Lalle Jibril ya yi nisa baya jin kira. Sun yi ta sa mata albarka suna ta godiya. Ita kuma ta ji daɗi sosai. Don kullum tunaninta ƙila abin da ya sa Jibril baya son ta raɓi danginsa da iyayensa, ba sa son ta ne kuma baya so su wulaƙanta ta, ashe ba haka ba ne. Ai kuwa za ta yi mishi magana ta tambaye shi me dalilin da baya son ta shiga cikin danginsa su yi zumunci da su. Me yasa baya barin ta ta dinga zuwa ta ga yadda mahaifansa ta yi musu hidima? Me ya tunaninsa? Haka ta yi ta sake-sake aranta har ta dawo gidanta. Bayan Jibril ya dawo ta same shi ta warware masa dukkan abubuwan da suka faru. Sannan ta ɗora da yi masa tambaya akan me dalilinsa na yin hakan. Gabaki ɗaya jikinsa ya ɗau kyarma. Ya so matsama cikin wani irin fushi da tashin hankali. Ashe dama ita ta wargaza masa shiri? Ashe ita ta janyo masa fushin ƙungiya? Ashe ita ta dagula masa lamura? Wani irin bahagon mari ya ɗauke ta da shi, sannan ya nuna ta da hannunsa cikin wani irin ɓacin rai da fushi ya ce, "Wannan ya zamo karo na farko da na ƙarshe da zaki dinga shiga harkar iyayena ko ƴan uwana da duk wanda ya shafe ni a Kura. Wallahi kika sake bari wani ɗan uwana ya shigo gidan nan kika ɗauki ruwa kika bashi, ko kuma ke kika ɗauki kafa kika je gurinsa, to a bakin aurenki. Na gaya miki Hamra. Idan kika sake wata alaƙa ta sake shiga tsakaninki da wani nawa, sai na yi mugun saɓa miki, na rantse da Allah." A ranar kan Hamra kwana tai tana kuka tana tunanin anya Jibril ba shaye-shaye yake yi ba? Anya ko ba shi da matsalar taɓin ƙwaƙwalwa? Wani irin mutum ta aura? To idan bata yi harka da iyayen shi da ƴan uwan shi ba da wa za ta yi? Me ya ɗauki iyayen shi? Me yasa ya raina su? Bayan mutane ne masu kirki da daraja da sanin ya kamata, masu rufin asiri da wadatar zuci. Wace iriyar rayuwa Jibril ya ɗaukar wa kansa? Wannan tunanin shi ya biya dagula lissafinta da tunaninta ya hana ta sukuni. Daga lokacin kuma sai komai so mata barbare wa Jibril, ya dinga asara, gonakinsa duk ƙwari suka lalata. A wannan shekarar ba a girbi komai ba. Sannan motar da suke kawo safaya na motoci da babura daga Lagos, ita ma ta yi hatsari ta ƙone a hanya. Gashi Alhaji ɗan ƙasa ya saka shi a gaba akan lalle ya nemo masa ragowar kuɗin sa ya kawo masa kafin ƙarshen wata. Idan ba haka ba kuma gida ya tashi daga nashi. Gashi ko kashi 1 daga cikin 5 na kuɗin ba shi da shi. Ga Hamra haihuwa yau ko gobe. Haka ya koma kamar wani taɓaɓɓe. Haka idan ya zauna zai ta sambatu shi kaɗai. Kullum yana zariya tsakanin Lagos da Kano ko gajiya baya yi. Cikin wannan hali Hamra ta haihu. A wannan karan ma ɗa namiji. Ta yi mamakin irin murnar da ya yi. Kwanaki 3 baya fita ko ina yana ta faman hidima da su. Ta yi hamdala da Allah ya karɓi addu'arta. Sai bayan kwanaki 5 ya ce mata zai tafi Lagos suka yi sallama. A daren ranar yaro ya dinga aman jini ta hanci ta baki har da idanu. Hankalinta ya masifar tashi. Cikin gigicewa ya matar da aka turo mata zaman haihuwa ta ɗauki yaron suka tafi AKTH. Sai dai ko minti 30 ba su ba yaron ya cika. Wani abin mamaki kuma wani irin fari fat yaron ya yi, ko alamar ɗigon jini babu a jikinsa, wanda ya nuna cewa jininsa ne ya ƙare. A ranar ta buga Jibril waya ta sanar da shi, kuka ya kama yi a waya kamar wani mace. Washe gari ya biyo jirgi ya taho, lokacin tana an binne yaron. Tana zaune ita da Yakura da Hajji Aminiyarta da suka haɗu a BUK. Kusan ya fita damuwar mutuwar yaron, dan sai da ya sati 2 baya zuwa ko ina, sai da ƙyar aka samu ya seti ya koma kan harkokinsa. Cikin ikon Allah kuma sai komai ya soma farfadowa. Kafin wani lokaci kuma kuɗi suka ci uban nada. Fantama wasa kawai yake yi yana shagali. Hamra na matuƙar ƙoƙarin ta ga ta tunasar da shi iyayensa. Amma irin ɓacin ran da yake nuna mata da barazanar da yake mata idan ta yi masa maganar, ya sa ta haƙura ta ci gaba da yi masa addu'a. Bayan komawa Jibril Lagos, sai harkoki suka sake buɗe masa, musamman yadda da ya shiga ƙungiyar su ɗan ƙasa da ke kafa a cikin garin. Ya yi kane-kane a cikinta. Bayan Hamra ta kammala sabis sai ya ɗauke ta ya mayar da ita can Lagos, inda bata ɓata lokaci ba ta wuce jami'ar Unilag ta ɗora digiri ɗinta na biyu. Cikin shekaru 3 sau biyu tana haihuwa babu yaran. Ko da yake da rai ake haihuwarsu, amma safiya na yi sai su fara aman jini ta hanci ta baki, har sai jinin ya ƙare tas kamar yadda ya faru da ita a Kano haihuwarta ta biyu. Bata san cewa sadaukar da su yake yi ga ƙungiya ba. Sai bayan shekaru 3 sannan Allah ya bata ya mace rayayyiya. Abin mamaki ko ɗaya Jibril bai yi murna ba. Sai Hamra ta lissafa shi a cikin mazan da suka fi son haihuwar 'ya'ya maza ba mata ba. Da za a yi mata huɗu ba ma cewa ya ta zaɓi sunan da take so ba ruwansa. Ta zaɓi Aminatu, ta kuma yi mata fatan ta samu albarka da aminci da alkhairin mai sunan. Sunan mahaifiyar shugaba alaihi salam. Lokacin da ta je ganin gida a Maiduguri, aka kwashe ta zuwa asibiti. Ta santumo katuwar bebinta mai kyau, amma baƙa wuli kamar an shafe ta da shuni.
Sai da aka goge mata jiki ne ma da olive oil sannan aka gano ainihin yanayin fatarta mai sulɓi da taushi da ƙyalli. Ga suma baƙawul ta cika kanta har gaban goshinta. A take babanta ya buga wa Jibril ya gaya masa, amma ga mamakinsa sai ya fasa zuwa ga baki ɗaya. Saɓanin da da ya ce zai biyo su bayan kwanaki 5 idan ya kammala wani aiki. Kuma da babanta ya tuntuɓe shi maganar suna, sai ya ce ya baiwa Hamra zaɓi ta saka sunan da take so. Dalilin da yasa ta sa mata Amina kenan. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.